DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja. Ta
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Da fatan za a gafarce mu bisa tsawaita lokaci da muka yi, amma yanzu muna tare kai tsaye da bakon namu ne, wato babban editan jaridar Aminiya, Malam Salihu Makera, wanda ya shigo. Watakila ko edita batun wahalar mai ne ya fara ritsawa da kai.
Wahalar mai ya kare, sai dai a ce wahalar abin hawa.
Eh to, wahalar abin hawa ko gaskiya ne. To ga kusan duka dai labari ɗaya ke zuwa ya dawo, sai wasu labarai dai da yadda shi kamun ludayin shi sabon shugaban ƙasa Bola Tinubu da yake ta tattaunawa da. Amma mu fara kallon a wannan magana janye tallafi, wanda ma har na ga NNPC ta fidda sanarwa cewa kada fa mutane su rudu cewa kamfanin Dangote da matatar mai ta Dangote da ta Fatakwal za ta rage wannan farashi da ake gani a yanzu. Wannan ba kamar turin je ka mutu ne ake yi wa 'yan Najeriya ba?
To, ni kamar yadda na sha faɗi, ita matsalar da ake ta tattauna a kai cewa tallafin mai, tallafin mai a cire shi a yi waye, wato ana barin ɓarawo ne ana hukunta mai kaya.
To.
Misali, idan an ce an ba da tallafi, wasu sun ci kuɗin a banza ne, suna cin kuɗin a banza ko ana karkatar da su.
Haka.
Shin waɗanda suke cin tallafin nan sun wuce 10,000 ne a Najeriya? Ba su wuce ba. Yanzu an sa za a iya san saboda mutum 10,000 an zo za a sa mutum miliyan 200 a cikin bala'i. Me ya bala'i? Idan aka cire tallafin nan, eh mun ji ana gwamnati tana barna, to amma su waye suke cin gajiyar barna? Ba a san su ba ne? Idan ka duba jaridar Leadership ta je, za ka ga cewa ɗan gidan tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Mamman Ahmadu Ali, yanzu haka suna shari'a da EFCC a wata kotu a Lagos cewa ya karɓi miliyan 600 da wani abu, ba bai kawo mai ɗin ba.
Na kuɗin tallafin.
Ya kuma karɓi biliyan 1 da miliyan 400, wajen biliyan 2 dai da wani abu, bai kuma kawo ba, kuma ya karɓi kuɗin.
Subhanallah.
Idan ka ɗauki matsalar da tsohon ɗan majalisar wakilai daga Bagwai Shanono, Faruk Lawal, ai aikin da kwamitin sa yayi kenan A baya.
a baya.
Amma kwamitinsa ya gano waɗanda suka karɓi kuɗin nan, kuma kowa ya ga an kai su kotu, an fara shari'ar, sai aka zo aka fito da bidiyo ɗinsa, ai shi kuma ya je ya karɓi cin hanci, sai aka daina maganar miyagun dan su ne miyagun.
Eh, wannan binciken,
A'a, shi mai kama ɓarawo bai iya kama ɓarawo, shine yanzu aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 7, yana tsare a kurkuku, su kuma suna yawo su a ƙasar nan, kowa ya san kuma su wane ne.
Subhanallah.
So ni yana ga in ma gwamnati tana cewa za ta karkatar da kuɗin wajen aiki ga jama'a, shin me za ta yi ne? In ta karkatar da kuɗin ta ce a yi titi, ba za a saci kuɗin ba? In ta karkatar ta ce a gina asibiti, ba za a saci kuɗin ba? In ta karkatar ta ce a yi a samar da ruwan sha, ba za a sata ba? In baka manta ba, kwanaki na faɗi wata magana cewa ko a cikin cefanen gidan shugaban ƙasa sai wani ya sata.
Ƙarewa kenan.
To sai a ce saboda akwai ɓarawan da ke satan abinci gidan shugaban ƙasa daina bashi abinci? So ni wannan ɓangaren shi nake adawa da maganar cire tallafi. Idan za mu yi wa kanmu adalci, mu yaƙi masu satan, ba wai waɗanda ake sacewa dukiyar ba. Dukiyar nan ba ta shugabannin Najeriya ba ce, su fahimci wannan, ta al'ummar ƙasa ce. Inda Allah ya ga dama sai ya kafe fetur ɗin.
Shikenan.
A zo a yi magana, ba maganar tallafi za a yi ba a lokacin, maganar kowa je ya siyo ne. Marigayi shugaba Umar Musa Yar'adua ya ba wa mutanen nan falasisi su kafa matatu, sun ki. An ba su dama su shigo da man fetur, sun ki. Sun ɗora wa gwamnati ita za ta shigo da fetur, su zo su saya, kuma ta ba da tallafi a kai. Ya ce gwamnati zo ta shiga harkar mai ɗin nan.
Ƙarshe tsarin da ya bullo da shi na gwamnati yi fetur ta shiga harkar fetur, su shiga harkar fetur, su haɗu da 'yan kasuwa a kasuwa, an zo an soke, an kashe shi ma ba a ma tunaninsa. Shekara nawa yanzu rabansa da duniya. So magana ce to mun ji ai ana sata, an ce a cikin wata 6 na farkon bana za a kashe tiriliyan 3. Na rantse da Allah inda za a tuhumu shugabannin kamfanin mai na Najeriya su faɗi lita nawa muke sha a yanzu ba su isa faɗa ba.
Saboda alƙaluma ne da mabambanta.
Shiriri ta kawai ake yi, ana fakewa ne da ana ba mu tallafi ana satar kuɗin, amma maimakon a kan waɗanda suke satar kuɗin sai ana ƙoƙarin a ɗora wa talakawa nauyin abun. To yanzu misali gashi an zo an yanzu ba tallafi aka cire ba.
Me aka cire?
An gusa ne da farashin kawai.
To.
NNPC da suka ji cewa shugaban kasa Bola Tinubu ya ce daga lokaci yanzu abin ya tafi, kawai suka ba da umarni a ƙara kuɗin mai.
Babu.
Domin me? Ai an yi kasafin kuɗin tallafi har zuwa ƙarshen Jun ne.
Eh, haka ne.
Duk me NNPC za su ce a adjusting ɗin, wato a ƙara kuɗin mai a farkon tun wa'adin bai cika ba.
Tun wa'adin ma bai
An ba wa 'yan kasuwa dama su samu kuɗi, shi kuma talaka ya abin nan. To illar da mu muke tsoro a Najeriya a yanzu shine na ɗaya dai yanzu duk wani abu da ake amfani da shi a Najeriya zai kuɗinsa zai ƙaru. Na biyu, hukumomi sun kashe kamfanoni da masana'antun da za a samar da aikin yi wa jama'a. Na uku, tsadar rayuwar za ta ninka.
To. Fiye da yadda ake ciki a yanzu.
Na huɗu, rashin aikin yin ma zai sake ninkawa. Don aka magana da shugaban kasa zai samar da aikin yi wa matasa miliyan 1, to yanzu wanda za su rasa aiki saboda wannan suna iya kawo miliyan 10. Misali, kamfanin da kake aiki kamfanin gidan jarida ne. Abubuwa an suka masa yawa zai ƙara ma'aikata ne ko zai rage su?
Ragewa zai.
To irin kamfanin nawa muke da su?
Gaskiya.
Na uku, shugabanninmu sukan toshe kunne daga abin da ya shafi kyautata wa talakar ƙasansu, sai dai su riƙa duba tsadar kayan da wasu ƙasashe suke yi. Ban yi tsammanin Najeriya tana ga cikin ƙasashe 10 masu biyan albashi mai kyau a Afirka ba, ba ma a duniya ba, a Afirka.
Kai.
Amma ka tunanin mu sayan fetur daidai da waɗancan ɗin, amma wajen albashi kuma baka tunanin mu yi albashi daidai da su. So kaga akwai tufka da warwara
Wato kwatanta Najeriya da wasu ƙasashe eh
wajen tsada. A nan suna shugabannin mu da saurin su, amma kwatanta Najeriya da sauran ƙasashe wajen kyautata wa al'ummar ƙasa babu ruwansu.
To.
Amma kuma bai hana su da 'ya'yansu da barorinsu su yi abin da suke so ba.
Yanzu wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka na cewa a je a fatattaki masu satan man nan da a baya ake zargin gwamnati ta yi sako-sako ba zai kawo sauyi ba a wannan farfajiya ta man fetur?
Zai kawo sauyi a aljihun gwamnati ko?
Eh, aljihun gwamnati.
Amma ita gwamnatin ta damu da mutanenta? Abin da tambayan da za mu yi kenan. Matsalolin ƙasar nan suna da yawa. Na sha faɗa lokacin da shugaban ƙasa a tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ƙara kuɗin mai, ina daga cikin mutanen da muka dinga sukan abun. Amma sai ana mana ganin 'yan adawa. Na ce musu ba maganar adawa ba ce. Waɗanda suke zigawa a cire tallafin mai 'yan kasuwa ne da gwamnoni. 'Yan kasuwa su ci ƙazamar riba, amma su zo su kafa masana'antun da za a samu. Su fa yanzu dillanci kawai suke. Dillanci ne, amma sai su fi gwamnatin ma cin riba.
Gaskiya ne.
Su kuma gwamnoni in an ce an cire tallafi za a raba kuɗin da su. To amma su da in an raba kuɗin me suke a jihohinsu don kyautar rayuwar al'umma?
Gashi ma mun ga wasu rahotanni da ke jaridar ku ta Daily Trust ta ce ɗalibai da yawa sun fara gaza ma zuwa makarantu da ƙananan ma'aikata.
Ko abubuwa da yawa za su faru. Ai dama abin da nake faɗa kenan, rayuwa za ta daɗa kunci ne. Sannan kuma rayuwa ta daɗa kunci, mai ƙaramin imani, mai ƙaramin tausayi fa shi fa zai zama ɗan ta'adda ne.
No,
Na ba da misali kwanakin baya abin da ya faru game da daina ba wa kamfanoni tallafi da gwamnatocin baya suka yi, musamman bayan dawo mulkin farar hula. Suka daina ba ruwansu da ba wa kamfanoni canjin dala, ba ruwansu da ba su tallafin komai da za su samar da aikin yi. Aka rufe kamfanoni.
Yanzu ka ɗauki masaku, muna ana kyautar ana jin a wajejen a zuwa ƙarshen mulkin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, mun yi lissafi aƙalla masaku da aka rufe sun kai 120.
Subhanallah. Mafi yawa ma a arewa.
Duka mafi yawa arewa ne, amma a kudun ma an rufe.
Mm.
To an rufe masaku 120.
Mm.
A ce ko da mutum 100 ne a kamfanonin suke aiki, kaga mutum wajen 1000 da wani abu ne. To su kuma a ce suna da iyalai mutum huɗu kawai. So ba su ba, duk lokacin da ka jawo aka rasa wani abu, kar ka ɗauka iya wannan abin da ka hana ne abin ya shafe shi.
Eh.
Lokacin da tsohon gwamnan Plateau zai hana a caɓa a Plateau, mutane suna cewa kaza kaza na mun san a caɓa suna da laifi da sauransu, amma me yasa ba za a yi tsara musu hanyoyi da ƙa'idojin yin abun ba? Ai jihohi da sun fara, amma saboda ba a so a ɗauki kuɗin gwamnati a tsara abubuwa, sai a gwammace a rushe hukumomin ko a yi watsi da su, sai ya zamanto a bar komai kara zube.
Mm.
Na ce musu to kun gan aka soke a caɓa, ko nan Abuja da aka ce za a soke a caɓa, ba a caɓa ce aka soke ba.
Mm.
An talauta mai sai da bakin mai, an talauta mai sai da fetur shi kansa, in akwai ɗan bamburutu a unguwa an talauta shi, mai yin kosai da yan acaɓa za su saya sai su ci, an talauta ta, mai yin kunun da za su saya an talauta, mai yin tuwo, makanikin babur.
Mm.
Idan ka zo kai lissafi ga mutanen da suka rasa aiki saboda irin wani abubuwan, miliyoyi ne.
Ƙwarai.
To yanzu an zo an ce an ƙara kuɗin mai, kuma ƙarin ma na hauka,
Kamar ya?
daga naira 195 a hannun ɗan kasuwa ya koma 570 da wani abu zuwa 600 a hannun ɗan kasuwa.
95. Kuma akwai tallafi a kansa wanda Mm.
Kuma tallafin bai ƙare ba. Wani wata kenan wani zai ci tallafin kenan ko? Sannan kuma ai kafin ma a ce a cire tallafin, an yi tanadin cewa za a yi ba da tallafi wa talakawa wanda waiwa miliyan 10. Ka ji ma da mutum miliyan 216 ko 220, kana magana za ka ba mutum miliyan 10 tallafi, don haka kowa ya sha wahala.
Mm. 50 watakila. Mm.
So akwai rashin fasali, akwai rashin tunani, akwai rashin hangen nesa. Kuma gaskiyar magana, ba wai ni ba na kallon kaina, ni ina da abin yi gwargwado alhamdulillah, amma ana duba mutum.
Mm. Mm.
Yanzu ɗalibai nawa muke yayewa duk shekara?
Allah ai ba su ma da adadi.
Baka tanada musu wurin aiki ba, baka tanada musu masana'antu ba, ka bar su ne da wayansu. Don haka in an samu ɗan damfarar Facebook online, Yahoo, ka zo kana jin haushi.
Mm. Yahoo. Mm. Mm.
To in kuka ce za ku duka toshe hanyoyin da mutane suke samun aiki, to kurkukun Najeriya ma sai an rasa ina za a je mutane.
Subhan.
Ƙarshe ma kun zo sai dai da a daina kawo mutanen.
Sai dai aka daina kama masu laifi.
Eh to ya za a yi? Ko to yan ta'addan za su fi ƙarfin gidajen da ake tsare su.
Tunda ba inda za ka yi. Subhanallah. Edita, mu je ga wannan labari da ka buga wanda ya ba da ya nuna ƙididdigan sojoji da 'yan sanda da aka kashe. Mun yi mamakin waɗannan alƙaluma, ina kuka samo su?
Waɗannan officially wanda aka buga a jaridu ne,
To, kuka bibi kuka da
banda waɗanda su ne muka tattaro, banda waɗanda ba a ba da rahotonsu ba.
kashi 80
Na sojoji a arewa aka kashe su, 60 na 'yan sanda a kudu.
na sojoji a arewa, sannan aka kashe kashi 60.
Kenan 'yan Boko Haram da 'yan bindigar daji sun kashe kashi 80 a nan arewa, don su suke kashe sojoji. Sojoji za su kai ɗauki su musu kwantan ɓauna su harbe wasu.
Mm.
Waɗannan wanda aka ba da rahoto kai a jarida ne, ba mu san wanda ake ɓoye ba a ƙasa, kuma da wanda hukumar su ce komai aka yi ma. Su kuma can ka lura kamar Imo, Anambra da sauran jihohin gabas, su kuma kaga 'yan sanda suke kai hari.
Mm. Enugu. Mm.
To su ma waɗanda aka ba da rahoton su a jarida cewa an kashe ɗan sanda kaza yau, shine muka tattaro tun daga shekara 2 suka bata, muke ƙirgawa ɗaya ɗaya muna abin har muka gano su.
To amma wani ƙwarin gwiwa ne zai sa wasu waɗannan, ko da yake an ce tsofaffin jami'an tsaro sun ce wannan ba zai karya gwiwar su saboda jifa ya wuce kansu kenan?
Saboda sun san cewa duk wanda zai shiga aikin tsaro ya shiga da niyyar sadaukar da rayuwarsa. Duk da ana kashe sun ba za su kashe, ba zai kashe musu gwiwa ba.
Mm.
To amma ai kuma an kaga lura sun ba da shawara abin da za a yi don a rage waɗannan kashe-kashen.
Eh, okay. Na'am.
So dawa manufar abin shine a gano ɓarnar da aka yi da kuma ya za a yi a magance ta. Shi yasa muka yi wannan, kuma muka nemi hukumin Tsaro na soja da 'yan sanda kansu kuma su ci wani abu, su kuma suka ƙi.
Mm. To baya ga wannan umarni da Abba Gida Gida ya ba da, kusan duk jihohin galibi waɗanda aka samu adawar canjin gwamnati suna ta warware wasu abubuwa da gwamnonin baya suka yi. Wannan shin ina zai kai Najeriya? Abu ne mai kyau ka zo ka rusa ka dasa naka, ko dai ɗorawa kamar yadda ake magana ɗin shi yafi, musamman ma jihar Kano ɗin?
To ita jihar Kano dama akwai adawa mai zafi, kuma siyasar Kano daban take da ta kowace jiha. Amma abin da ya faru, wasu ma suna zargin gwamnan ya zo ne kamar da niyyar ɗaukar fansa. To amma ai ba duka umarnin da ya bani ɗaukar fansa ba. Misali ya ba da ya yi declaring din, ya ayyana cewa ya kafa dokar ta ɓaci akan ruwan sha na cikin umarnin. So kaga wannan ba za a ɗauke shi a wannan ɓangaren ba.
Eh, haka ne.
So wai ba duka umarnin da ya bani ne na adawa siyasa ko na ba, wasu yayi ne saboda yawa gyaran jihar.
Gyara.
Sannan kuma da ɗaukar matakan da ya na magance 'yan fashin waya da kuma naɗe-naɗe. Dama dole ne za a sauƙi wasu, wannan ka'ida ce. Ko jam'iyya ɗaya ce, dole za a sallami wasu a kan mukamai saboda a naɗa wasu. Amma an ka ɗauki na Sokoto, shi ko matsalar ita ce su kansu mutanen Sokoto sun yi zargin cewa akwai misali masarautun da aka ce an rushe, akwai masarautun da suna shekara 4 ba kowa a kai, sai da aka faɗa zaɓe aka naɗa.
To, lallai.
So wannan wasu suna ɗora laifi haka. To amma ala ayi halin dai mu abin da za mu ce shugabanni su riƙa fahimta, mulkin nan kamar yadda mawaƙan su na siyasa ke faɗa, kamar kujeran aski ce. Kafin ka hau wani ya hau, kuma kai ma an ka gama da ka sauka.
Ai,
To mutane su riƙa taka tsantsan, kar su sa son zuciya ko fushi ya sa su ɗauki matakan ba su dace ba.
Amma me ake to bismillah.
Su yi abu domin maslahar al'umma kawai. Kar su damu da dan daga inda ka zama shugaba, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba ya zama amana a hannunka, kuma Allah zai taimake kai akai.
Da wanda bai zaɓe ka ba.
So kawai abin da ya kamata su sa zuciya su kenan.
To, me ake zaton Tinubu zai yi? Wasu na ganin cewa shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dama ba san ya ba shi mulkin yayi ba, ba ma san hakan yake ba, ya samu. Wannan naɗe-naɗe da shugaban ƙasa ya har awowi kafin ya tafi, akwai yiwuwar zai waiwaice su koko dai sai dai a ƙare da kame-kamen watakila mukarrabansa?
To shi na gwamnatin tarayya kusan komai nata akwai tsari da tsafta. Idan Yawwa, su ita ba a kan siyasa take ba, galibi za ka ga akan cancanta ne.
Fiye da jihohi kenan.
Mutum in wa'adinsa ya ƙare, ko da a mulkin ka ne, kakan sallame shi ka naɗa wani. So wannan ina ga shi na shugaban ƙasa da abun nan ba abun ɗaga hankali ba ne, kuma babu a magana da kuma magana cewa wai Tinubu, Buhari bai so ya ba Tinubu ba. Ɗan siyasa bai iya nuna maka siffarsa a zahiri saboda kar ka gane me yake ciki. Ta yi musu nuna mana ba sa tare, can kuma a cikin ɗaki tare suke.
Eh, suna tare.
Yawa, so mutane su yana da ruɗuwa ko gaba, ana gaba ko ana waye da 'yan siyasa.
Akwai kamar yanzu ga Malam Ibrahim Shekarau ma yana cewa ba gaba tsakaninsa da Kwankwaso.
To so ne wayannan masu sauƙi ne.
Haka ne. To edita, muna godiya. Bari mu je ga zagaye na ƙarshe. Masu kallon mu, yanzu lokaci ne da za ku shigo cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudunmawa ko tambaya ko ƙarin haske akan wannan batutuwa da muke tattaunawa tare da editan jaridar Aminiya Malam Salihu Makera. Amma kafin haka bari mu ɗan je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani a kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa.
To masu kalamu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To yanzu kamar yadda muka bayyana a farkon, wato kafin tafiya wannan hutu, cewa lokacin ku ne da za ku shigo cikin shirin kai tsaye ku ba da taku guduma ko tambaya ga edita ko ƙarin bayani a kan da wannan maudu'ai da muka tattauna a yau. Kuma a kiyaye bisa ga ƙa'idojin da muke da su na wato ba da ra'ayi ba tare da a wuce gona da iri ba, sannan a bayyana suna da kuma a inda ake kira, sannan a rage ƙarar talabijin don kada mu dai ji fahimci juna sosai a yayin kiran. To a edita, kafin kiraye-kirayen su fara shigowa, akwai abubuwan da ya kamata mu sake dubawa na dai kamun ludayin ita wannan a gwamnati da ta fara a yanzu, wanda mu duba da ma majalisa ta 10, wanda har yanzu a jiya shugaban ƙasa ya gana da waɗannan shugabannin majalisa na tara akan kuma kafa majalisa ta 10. Har yanzu Yari da Kalu ba su jaye ba a majalisar dattawa, duk da na ga wani labarin ya nuna cewa sanatoci 69 sun goyi bayan shi Akpabio da Jibrin su zama shugabannin majalisa. To ga kiran na ba da shigo, watakila kafin ka amsa bari mu ji abin da ke ra'ayin. Wa alaikum salam.
Kana kun tashi lafiya?
To lafiya kalau, alhamdulillah.
Kuna tare da Maman Khalil da Karmajiji.
Maman Khalil.
Daga Karmajiji.
Daga Karmajiji, barka da shigowa.
Barka, yana muku fatan alkhairi, ina babban bako fatan alkhairi.
To alhamdulillah, muna godiya.
Magana kan Kano na Abba Gida Gida da ya ba da dokar ta ɓata akan ruwa.
Eh.
To gaskiya abin ya burge.
To abin ya burge ta wannan maganar ruwa da kake magana wanda Abba Gida Gida ya ba da, ina jin shi Khalil ɗin bai ƙyale ta ba, watakila yana bore da safe nan. To ku ci gaba da bayyana ra'ayoyin naku kamar yadda. To ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, na dawo.
Yawa, kin sake dawowa?
Eh.
To bismillah, kika ce wannan doka ta burge ki.
Eh.
Wannan mataki.
Ka san mu ma'aikata ce, wallahi abin yana damun mu, tunda wallahi wahalar ruwan da garin Garo suke fama da shi abin ya ɓaci sosai, saboda dan suke ke ruwa kuma ga tsadar man fetur, sai sun hau mashin, sai sun hau wasu ma mota suke shiga su ɗebo ruwa wallahi.
Tun da muka bar garin nan wahalar ruwa suke ba na gaske wahalar ruwa. Gaskiya wannan ɓangaren muna jinjina mashi, kuma Ubangiji Allah ya riko da hannun dukkanin shugabannin, Allah ya dafa musu.
To Allahumma amin.
Abin da suka zo yi na alkhairi Allah ya sa su aiwatar da shi, wannan kuma ba na alkhairi ba ne Allah ya canza mana shi ya zama na alkhairi.
To Allahumma Allahumma amin.
Fatan na ku tashi lafiya.
Allahumma amin. To muna godiya Maman Khalil da wannan ra'ayi naki. Bari mu ce ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To yau mata suna, yau shirin na mata ne ina ga.
Wa alaikum salam.
Yawa muna jinki, muna jinki, bismillah.
Kwarai ƙwarai.
To bismillah, muna jinki.
Ina muku fatan alkhairi.
To amma ki rage karan, ki rage karan akwatin talabijin ɗinki.
Da farko dai.
Yawa ki rage?
Ta ma tafi.
To ina jin ma ta tafi baki ɗaya. Yau mata sun fara da wato.
Sun buɗe mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ta mace Umar Gombe da kai da babban bako da abokin aiki.
Amin. Amin, amin.
Kuma kana magana da Suleiman Adebayo Madadin Gurum.
To Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Wa masha Allah, wani labarin da na ɗaya hankali na, wato wannan jami'a take magana akan yadda su ɗan majalisun suke cikin irin badakala da aka yi a gwamnatin baya, wato ta gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari.
Eh.
To a zahirin gaskiya wannan yan majalisu sun ba Najeriya kunya, kuma sun ba wato ƙoƙarin da shugaban kasa Muhammadu Buhari na cin hanci da rashawa kunya, saboda bai kamata ba a ce sun bari an yi wannan almundahana, saboda duk wannan da aka yi a gwamnatin nan yan majalisun nan suna daga ɗaya daga masu ruwa da tsaki cikin waɗanda suka ba da goyon baya a yi wannan ɓanna, a yi wannan badakala, a yi wannan lalaci a cikin ƙasar nan.
To.
Amma a ce ba su tashi wannan bincike ba tun ranar da aka ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar wannan shugabanci, wanda ko sati bai ba da wannan barin wannan kujera, abin kunya a ce wannan yan majalisu sun tasar da wannan wai bincike. Sai ka tabbatar da cewa wannan yan majalisu a zahirin gaskiya ba ƙasar nan ce a gaban su ba, saboda in ƙasar nan ce a gaban su ba zai yiwu a ce wai har sun bari an yi wannan lalaci ba, an yi wannan bandakalanci, an kwashe dukiyar al'umma ba a san inda ta yi ba. Sai yanzu su taso da wani ya kowa bayan hali aka cewa sannan su cewa suna neman a yi bincike a gane yadda aka yi da wannan kuɗaɗe. Wannan magana ta su ba abu ba ne na gaskiya. Sannan yana son yi magana akan wannan harka ta man fetur. A zahirin gaskiya wannan yan kasuwa na man fetur, duk yadda kaga ƙasar nan ta shiga cikin matsala, gaskiya muna zargin sun suka jiwa ta, saboda wannan man da suka kara ma kuɗi ba wa cikin wanda sun ka sayo ba ne da tsada. Sannan a ce suna son su yi amfani da wannan dama wurin tozarta al'umma da wurin ba su wahalhalu nan ya ta yanzu, wannan gaskiya bai kamata ba. Don haka gwamnatin jihohi da gwamnatin tarayya ya kamata su taka masa birki. Ko ana da niyyar ƙara kuɗin nan ba mun hana ba ne, amma wannan man fetur da an kaso da kuɗin talakawan ƙasar nan aka ba su wannan tallafi ya kamata a bari ya ƙare.
To.
Sannan in wani abu daga mutum in 3,000 za ka so da lita, dan an ce wannan tallafi gaba ɗaya a dokance sannan ka yi wannan abu.
Na.
Amma yanzu gaskiya ba yi daidai ba, kuma an taka shari'a, an taka doka.
To.
Tashi lafiya daga sun a Dubai wajen gurin.
To Suleiman Adebayo, muna godiya da wannan ra'ayi naka a cikin wannan shiri namu na yau. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, barka da safiya.
To barka dai.
Yawwa, edita, ina kwana?
Lafiya, ayyuka.
Alhamdulillah, suna na Kamis Hussein Adam daga Lagos.
To,
To Mallam Khamis, barka da shigowa, ya iko?
barka dai.
To, iko ga ta nan da zafinta, alhamdulillah.
To an fara samun man ko yanzu?
Gaskiya Umar Gombe, man nan sai a hankali. Don yau ma dai da safe na samu labari akwai wani gidan mai da ake bayar da man. To ina isa wurin na tadda ma ana fada, wani ya fasa wani kai na dawo.
To.
Subhanallah. Duk da tsadan man.
To Allah da kiyaye. A'a, kawai dai wani rashin fahimta ne akan layin man. To ba mutane suka haɗu a wuri da yawa, wani akwai haƙuri, wani babu.
Eh haka ne bare.
To ni ina ga magana ma akan man nan har ya zama kamar wani ƙauyanci, sai dai addu'a kawai.
To kamar ya.
To ai abun ne tun ana magana da marmari har abun ya zo ya ishi mutane, gara ma dai kawai shiru a zuba musu ido, tun da bayan da za mu yi da su sai yanda suka yi da mu.
To lallai fa.
Akwai abin da ya burge ni akan gwamnan Kano.
To.
Wato gaskiya yana ga gwamnan nan na Kano na yanzu kamar akwai jinin su Abubakar Rimi a jikinsa fa.
To me yasa kace haka?
To gwamnan ya shigo da abubuwa, gaskiya ni na daɗe ma ban ga gwamnan da ya kama aiki Ya fara da hannun dama kamar wannan.
To.
To yana dai buƙatar addu'a a yanzu. In ga duba akwai abubuwa guda uku wanda ya fara da su, wanda tabbas da su din ya kamata ya fara, kuma ya fara akan lokacin da ya dace.
Na'am.
Na farko, wannan kwacen waya da ake yana nema ya zame wa mutanen Kano kamar wani abu wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya. Sosai.
To dama kuma mutanen Kano suna da fata akan ya fara ta kan wannan abun, kuma gashi ya fara. Na biyu sai wannan matsalar ruwan birnin Kano a yanda ya yi suna, gaskiya ci baya ne a ce har yanzu yana fuskantar matsalar ruwan sha. To gaskiya muna jinjina masa akan wannan abu, kuma Allah ya taimake shi akan haka.
Amin.
To ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya.
To masha To madalla.
Mun gode.
Malam Hamis daga Iko, wanda a jiya ya bayyana mana cewa babu ma man sosai, amma yanzu kamar alama an fara samun man, sai dai akwai ɗan kokowa, akwai ɗan layi kaɗan.
Layuka.
Ku tafi da shi kawai.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Haji Umar, babban bako, barkan ku da Juma'a.
A barkan ku dai.
To madalla.
Usman yana kira daga Kano.
To wa Usman Abdu, barka da shigowa.
To barkan ku da ina gajiya.
Yawa, to alhamdulillah, lafiya kalau.
A gurguje, magana da babban bako yake yi akan cewar waɗanda suke da hannu wajen ɗebe tallafin nan su ya kamata a yaka, domin duka duka su wuce mutum 10,000 a cikin miliyan 200 da wani abu ba. To ni abin da nake so na nuna babban bako, su waye masu yakar tasu?
Ta.
Waɗanda za su yaƙe sun ai ƴan uwansu ne, saboda haka ba za su yaƙe su ba, za su ci gaba da abin da suka ga dama ne, domin suna da ɗaurin gindi daga waɗanda za su yaƙe su, kuma ƴaƴansu ne suke yi da ƴan uwansu da waɗanda suke so.
Wata sabuwa kenan.
Saboda haka zancen a wani yaƙe su kawai babu wannan tsari, sai dai tsarin idawo kan shi talaka da bai san kansa ba.
To. To.
Magana ta gaskiya, a waye gari a ce an kai mai kawai rana guda, ka waye gari a ce zaka sai mai, mu yanzu muna sayan sa, ko jiya na sayi shi 560, a sako mai a ce da kai 560. Duk inda ake rashin adalci an wa talaka rashin adalci. To amma shi talakan da babu ruwansa kawai sai ta ji jikinsa ya gaya masa. A gurguje kuma yi magana akan tsarin siyasar jihar Kano, kamar yadda ya faɗa siyasar Kano daban take. So magana ta gaskiya, abubuwan da shi Abba Gida Gida yake yi a Kano, so magana ta gaskiya tsari yake bi na gyara, ko da a ce da siyasa a cikinsa. Kamar yadda ya maganar ruwa, magana ta gaskiya wannan dokar ta ɓaci da aka sa akan ruwa, wallahi wallahi da babban bako zai zo ko kai Umar ka zo Kano a waccan lokacin ka ga ruwan da ake turowa a pipe ɗin jihar Kano, wallahi ko shuka ka ba za ka zuba ba, shuka wallahi ba za ka zuba wannan ruwan ba, saboda ruwan nan in ka gan shi ƙara ka ɗibi ruwan kwata.
Subhanallah. Subhanallah.
In dai za ka ɗibi ruwan kwata ka amfani da shi, to wannan ruwan za ka yi amfani da shi. Dama idan aka tashi, ni a Tambura nake, gidan matatan ruwa ta jihar Kano a Tambura take. Saboda haka ruwan nan idan an turo shi kai tsaye yake fara zo mana kafin shiga cikin ƙwarar birni. Amma wallahi ruwan nan duk da aka turo shi, to duk wanda yake amfani da shi a gida zai ce ai ruwa aka turo ba mai ɗiba, kawai sai dai a bar shi haka.
To.
Saboda haka ni na ga tsarin da Abba yi mai kyau ne akan dokar ruwan nan, magana ta gaskiya.
Na'am.
Na gode masa kuma na kare ba masa. Ita kuma siyasa daman tun da ta zo da canjin gwamnati, wacce ta karɓa ba taka bace, to zaka ji wannan korafe korafen, zaka ji kuma bincike bincike kala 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 kala. To amma ni shawarar da nake bawa shi gwamna na jihar Kano, in ka zo ka samu barna, to mafi akasari ka zo mata da gyaran da zaka gyara, ka kiyaye taka wadda za ta biyo ka. Kai ƙoƙari kai ka ga cewa me zaka yi ka kauce wancan barar da aka yi, domin gudun kada garin gyaran ta kai ma ka faɗa cikin ta. So amma magana ta gaskiya, tsarin da yake bi gwamna tsari ne mai kyau, magana ta gaskiya.
Gaskiya ne.
An ɓata al'amura da yawa.
To masha Allah.
So a gurguje kuma ni ina sake faɗi akan maganar man fetur ɗin nan, magana ta gaskiya gwamnati ya kamata ta duba ta yi adalci.
Madalla.
Babu yadda za a yi ba a ƙara maka naira ɗaya a albashi ba, babu yadda za a yi talaka ba a fito masa da wata hanya da zai ji sanyi ba, karya da matsalar da kuma wani su shugabanni suna jin daɗin wannan al'amari, saboda su gwamnati ta jihohi za a ƙara musu abubuwan da ake ba su. Su ku daman dilla na man fetur abin da suke jira kenan, daman wannan damar suke jira, wannan gabar suke jira ta zo ta.
Kai, to Allah ya kyauta.
To a taƙaice da wannan nake muku fata alkhairi, saboda na gaba ku da lokaci.
Allah ya kyauta. To Allah.
Allah mai da babban bako lafiya, Allah ya tashe ku lafiya.
Eh, haka ne. To Allahumma amin, Allahumma amin. Alhaji Usman Abdu Tamburawa kenan da wannan ra'ayi. Bari mu ƙara layuka biyu ko uku mu rufe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai.
Eh, kana lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Bismillah.
To masha Allah, kana magana da Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To Malam Abu, barka da shigowa.
Umar
To a gurguje muna jin ka.
To masha Allah Umar Gombe, to na je ji akan abubuwa da suke ta faruwa dai akan abubuwa da suke tafiya. To ya kamata dai a ce ita gwamnati wadda ta shigo ta tarayya akan wajen girman man fetur ɗin da aka tsawala musu kuɗi. To ya kamata dai a ce a duba a gani, duk da yake dai ba ce wannan ƙarin ba gaskiya, gwamnatin da ta shuɗe ita ce ta wannan ƙarin kuɗin. To amma tun da ita ta shigo, ya kamata a ce ta ɗan duba abin ta sassata ma al'umma domin su samu sa'ida kai. Sai kuma maganar jihar Kano, kawo misalin shi wannan sabon gwamna da ya shigo da zafin sa, to ai da ma ake son mulki a shigo da zafi, ba mutum ya tsaya sai abin da aka ce mishi. Muna ma Abba Kabiru fatan alheri, Abba gida gida kenan, gwamnan jihar Kano.
Na'am.
Allah ya taimake shi ya ba shi ikon yin abubuwa na gaskiya wanda suke kuma wanda suke ba na gaskiya ba, Allah Ubangiji ma Allah ya kawo da shi ga kai ya tsora shi akan daidai.
Allahumma amin.
Ina muku fatan alheri, Allah sa ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
Allahumma amin. To badalla, to muna godiya. Sai waya ta ƙarshe da za mu ɗaga a wannan safiya. Insha Allahu mu naɗe tabarmar shirin.
Hello, salamun alaikum. Malam Umar da babban edita, kai tsaye kuna tare da SND daga jihar Lagos.
Wa alaikum salam.
To barka ka.
To SNB, barka da shigowa.
To, alhamdulillah babu lokaci, edita Allah ya saka da alkhairi. Malam Umar Gombe, wannan al'amari ko shakka babu, inda muna da dukkan wani abin da ake magana na government structure.
Mm. Mm.
To kamata a ce waɗannan tsirarun mutane tun ma a kwamitin shi Faruk Lawan din na shekara ta 2012 a ce an yi maganin su, ba a ƙara jin ma maganar wai ana awon gaba da kuɗin subsidy ba.
Mm. Mm.
Kada ka manta fa, a baya bayan nan aka yi maganar cewar adadin ma abin da ake fitarwa ba a sani ba. Shugaban kwastam ya fito ya ce kullum ana sake adadin lita kaza amma wanda ake fitarwa din.
Mm.
To kaga duk irin waɗannan ƙalubale ne shikenan. Idan misali ana magana yanzu akan agency guda ɗaya kawai, to idan aka taho ɓangaren ilimi kuma ba, idan aka taho kuma ɓangaren shari'a fa, idan kuma aka taho ɓangaren harkar lafiya, idan aka taho ɓangaren tsaro kuma fa, Malam Umar, idan aka taho ɓangaren wato ɓangaren harkar ruwa kuma fa, to wa'innan aka ga abubuwa ne.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kada mu manta fa, a farkon shekarar nan aka fitar da ƙididdiga agencies da za su ci karo da ƙalubale na wato na rashawa, ciki har da ma'aikatar shari'a da ma'aikatar ilimi da ma'aikatar lafiya.
Mm.
To ya ilahi, yanzu ana ɓangaren mai. Mu kawai a shawara a nan shine ya zama dai za ta cire, amma a kalli kuma yadda za a yi setting ɗin kwamiti na ƙwararru da zai duba yiwuwar me ake da buƙata a refinery ɗinmu.
Mm.
Malam Umar, in baka manta ba, kafin yanzu na sha faɗa, Dangote fa ɗan kasuwa ne.
Mm.
Mu ba kada mu sa rai cewar wai refinery na Dangote za ta yi sustaining ɗinmu.
Mm.
Idan fa kasuwar Najeriya ba ta yi wa Dangote abin da zai ci riba ba, ina gaya ma zai karkata man shi zuwa Ghana, Nijar, Kamaru da sauran ƙasashen duniya da za su ba shi riba akan abin da yake so.
To.
Wani mawaki ya ce sana'a in babu riba to kai fa sai ka riƙe ta ba serious ba.
Mm.
To kana ganin zai irin wannan investment din ne sannan dan yan Najeriya ba za su ba shi riba ba ya ki siyarwa da ƙasashen duniya?
Eh.
Ƙasashe nawa ne ko shugabannin ƙasashe nawa ne suka zo suka taimaka suka sa mishi albarka a budewa? Ka san irin kasuwancin da suka kulla da shi da ƙasashen?
Gaskiya.
Baka sani ba. To saboda haka gwamnati ta yi a hankali kuma ta yi taka tsantsan, ta samar da tsari na intervention, a cire maganan palliative, sannan kuma a yi setting ɗin committee da zai kalli matsalolin refinery ɗinmu ko da guda biyu mu samu mu gyara kafin karewar wannan gwamnati.
Mm. Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Kada ka manta fa, akan gurbataccen man fetur fa aka shiga matsalar man fetur tun daga January shekara ta 2021 har aka zo ƙarshen wannan gwamnatin. Ya ilahi, ina mu muna yawa shugabanni fatan alkhairi, kuma mu kalli ƙasar mu, a samu ƙwararru 'yan kishin ƙasa a sa su a gaba domin a ciyar da ƙasa gaba.
Allahumma amin.
SMB daga jihar Lagos, ina muku fatan alkhairi, Allah ya mayar da edita gida lafiya, na gode.
To muna godiya SMB, to madalla. To Allahumma amin. To edita, ka ji kiraye-kirayen da aka yi a ƙarshe cikin 'yan mintoci 4 da muke da su, me za ka ƙara?
To wacce tattaunawa da muka yi kwanakin baya akan matatar Dangote,
Mm.
na faɗi abu ɗaya cewa abin da za ta rage mana kawai ƙwaya ɗaya shine ɗaukar mai ko kuma a je a siyo mai daga waje.
Mm, daga waje eh.
To in an siyo shi kuma a biya kuɗin dako, to wannan na san za ta rage gwamnati wannan.
Mm. Eh, za a samu sauƙi eh.
Amma farashin mai, su kansu shugaban Najeriya ba wai mai ɗin suke ɗauka kai tsaye a je a tace ba, su sayar da gurɓatacce ne Su kuma siyo mana tatacce. Abin da suke kenan.
Mhm. Eh, na'am.
To kaga kenan tunda sun sai da gurɓatacce, ba man mu ne ma kenan, ba lallai su siyo mana mai ɗin mu ba. Sun ɗauki mai ɗin su sun sayar, sun je sun siyo mana mai ɗin da za mu yi amfani da shi a gida.
Mm.
To yanzu babu ɗaukar, babu zuwa waje a siyo mai da za mu yi amfani da shi.
Mm. 'Yan kasuwanmu za su saya a cikin gida kawai su kuma su kai gidajen man su, eh.
Yawwa, su saya su tace a nan Najeriya. In ma gwamnati ta ga dama za ta iya kaiwa Dangote ya tace mata ta biya shi.
To.
To amma kamar yadda na sha faɗi, su fa har yanzu tunaninsu shine ana sayar da mai a ƙasa kaza naira kaza, dole Najeriya ma a sayar da kaza.
Ta.
Shi yasa na ce to in za su dubi kuma wannan, sai su duba to kuma albashin ma'aikaci a Najeriya ya nawa ne?
Nawa ne?
Ɗaya kenan. Wannan fa ɓangaren gwamnati. To su kuma 'yan kasuwa da suke samar da aikin yi fiye da gwamnati, yaya za a yi da su su riƙe ma'aikatansu?
Mm.
Dole za su ƙara albashi.
Gaskiya.
Ga haraji iri-iri da gwamnati ɗora musu a matakin tarayya, ga harajin da jihohi suke ɗora musu, ga harajin da ƙananan hukumomi suke ɗora musu,
Mm. Mm. Ta.
ga kuma tsadar dala. Ba a ba su tallafin sayo kayayyaki don kayan su yi sauƙi a ƙasa, amma kuma ana so su riƙe ma'aikata. To su ma in aka zo, su ma da yawa fa za su sallama ma'aikata. Shi yasa na ce abun yana ba wai zai tsaya ne akan ɓangaren fetur kawai ba, zai shafi komai tattalin arziki. Zaka babu idan gwamnati ba ta tsaya ta tsara abun a hankali ba, ita kawai suna tunanin riba da za su samu yanzu ne, to kuma za su yi asara da tafi wannan.
Subhanallah. Mm.
Misali, na ba da misali da rashin tallafawa masana'antu da aka fara a zamanin dawowar mulkin dimokuraɗiyya, aka ƙyale su suka yi ta mutuwa.
Mm.
Dan ina jin ƙungiyar masu masana'antu Najeriya MAN ta ce akalla masana'antu sama da 13,000 aka rufe a zamanin Obasanjo.
To. 13,000.
Eh, so ka yi lissafi, an samar da marasa aikin yi miliyan nawa.
Mm.
Kaga irin su ne za su koma su ɗauki bindiga, su shiga Yahoo, su shiga cultist, ƙungiyoyin asiri, ɓarna ɗaya iri-iri.
Eh. Mm. Asiri, eh. Mm.
To wannan tallafin ma da aka ce an cire, eh to an cire, ina za a sa kuɗin titi? Titi ne buƙatar al'umma?
Ta.
Eh, muna son titi, amma idan baka ƙoshi ba, titin ma ba damuwarka ba ce.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Idan baka da abin yi, titin ba damuwarka ba ce. Idan baka da lafiya, ba kyauta za a baka ba. Yanzu in ka ɗauki Ingila, suna biyan haraji, wa'yan su da suke ta biyan haraji iri-iri, amma kiwon lafiya kyauta ce.
Mm.
Ko?
Mm.
To mu haka ne?
Ilimi, ilimi.
Ilimi kyauta. So muna ta koyi da su a wajen tsadar rayuwa, amma ba ma koyi da su wajen kyautata hanyoyin da ɗan adam zai rayu ya ji daɗi.
Mm.
Ba a ce ka ba mutane kuɗi ba, amma akalla dai abin da shafi kiwon lafiya a ɗauke musu, ilimi a ɗauke, ka gani in za su abin nan.
Gaskiya damuwar dai za ta yi sauƙi.
To amma yanzu a nan Abuja an kasa ɗanka a makarantar firamare, shugaban makarantar ne zai ce ma uniform ɗin ma shi zai ɗinka maka.
Mm. Mm. Mm.
Kai ba za a bar ka ɗinka a hankali ba. Misali in ka samu kuɗi ka sayi uniform kafin ka ma sa yaran, ba a yarda ba.
Mm. Mm. A irin farashinsa za ka eh.
Sai yawwa. So irin waɗannan abubuwa su ne za a duba. Ba to muna da matsalolin fa da yawa ne. Ni kullum na kan ce ko mu shirya wa gyaran ƙasar ba ne, Allahu alam.
To ai da alama haka kuwa.
Kawai abin da nake tsoro kenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske edita bisa ga wannan gudunmawa. To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin, sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu za ku sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. To a madadin shi bakon namu, wato editan jaridar Aminiya da kamfanin Daily Trust ke bugawa, Malam Salihu Makera. Sai kuma ku da kuka bugo daga sassa daban-daban kuka ba da taku gudumawa, inda Suleiman Hassan da Blessing da Emmanuel suka naɗi wannan shiri, yayin da Idris ya sada mu da ku. To a madadin su duka, ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe ne ke cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka.